Ba da haɗin kai.
'Yan Borno.
Ni a ba da haɗin kai.
'Yan Borno.
A ƙara ba da haɗin kai.
'Yan Borno.
Ku ba shi haɗin kai. Ku ƙara ba shi haɗin kai. Mu ba shi haɗin kai.
'Yan Borno.
Mu ƙara ba shi haɗin kai.
'Yan Borno.
Farfesa aiki zai, kuma ya fara kai, aniyarsa yana kai, ga tausai gajin kai. E ƙarfi na ga sadaukaya, sukuwa ko sai da dawakai.
'Yan Borno.
E addu'a za mu yi mai, e Allah ya kare mai, in sharri ya tsare mai, in aiki ya kama mai, e biyayya ai mai.
A watan Maris ɗin shekarar 2024, Gwamna Zulum ya fara tafiyar da al'amuran gwamnatin shi ne da ziyartar Doha, wato babban birnin ƙasar Qatar, domin yabawa ta musamman ga gidauniyar Qatar Charity bisa gagarumin aikin da suka ƙaddamar na dubban naira a jihar Borno. Daga cikin tawagar ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Gwamna Zulum ya yi matuƙar yabawa ga gidauniyar ta Charity bisa ƙoƙarin da suka yi na tallafawa rayuwar al'umma a fannin ilimi da mamorar rayuwa da kuma fannin kiwon lafiya, musamman ga waɗanda hargitsi ya shafa a jihar ta Borno. Hakanan Gwamna Zulum ya jaddada alkawarin ci gaba da ƙawance da gidauniyar ta Charity, wanda suka kafa ginshiƙin gagarumar cibiyar tallafawa al'ummar jihar Borno a farkon wannan shekarar ta 2024 a jihar Borno. Kazalika, a cikin watan Maris ne Gwamna Zulum ya halarci gagarumin taron nan da aka gudanar a kwalejin tsaro da ke Abuja a matsayin babban bako mai gabatar da karatu, inda ya bayyana hanyoyin da za a bi a ilmance domin ƙarfafa haɗin kai da tsaro, ya kuma bayyana mahangar shi a ilmance ga mahalarta 32 daga Najeriya tare da 19 daga ƙasashen makwabta domin kai gaci a cikin rayuwa, inda ya bayyana irin abubuwan da suke ba da gudunmawa wajen jawo rikice-rikice domin ƙaurace musu, kamar irin su yaɗuwar makamai, ta'addanci, rashin ingantaccen shugabanci, ɓangaranci, fakewa da addini da kuma rashin haɗin kai na ƙasa da ƙasa. Daga nan kuma ya ba da shawarwari kan gudanar da shugabanci a ilmance da kuma kulawa da dokar ƙasa da haɗin kai da hanyoyin da za a bi wajen ɗinke dukkanin wata ɓaraka.
It is the contention of this paper that as long as the governance system of the country is based on good governance,
Zan yi amfani da wannan yanayi da ake ciki a kan tsaro da kuma yanayin da ake ciki a wannan jiha. Na yi bayani akan musamman rashin haɗin kai da kuma yadda makami ya bazu a cikin al'umma da kuma rashin zaman lafiya da tashe-tashen hankula da kuma rashin haɗin kai da muke fama da shi a ƙoƙarin da muke yi wajen ganin cewa mun tabbatar da tsaro a ƙarƙashin wannan gwamnati tamu.
Peaceable through good governance.
Hakanan a cikin watan Maris ne Gwamna Zulum ya gana da hukumomi masu zaman kansu a faɗin duniya da jakadun zaman lafiya da majibunta al'amuran al'umma na faɗin duniya, inda ya gana da su duka a gidan gwamnati da ke cikin birnin Maidugurin jihar Borno domin maslahar al'ummarsa, ya kuma zartar da su ababe masu muhimmancin da ya sa a gaba, irin su wanzar da zaman lafiya a faɗin jihar Borno da kuma ginin sabbin gidaje 85,000 waɗanda za a bayar da su ga kimanin al'ummar yankuna 65 na 'yan gudun hijira.
I also shared with you that over the next 3 years,
Ina nan ina ci gaba da yadda za a yi a gina musu wa'annan gidaje a yankunansu. Kuma a duka garin da za a gina, za a gina musu makaranta, asibitoci da kuma ofishin 'yan sanda da kasuwa, har ila yau kuma da rijiyoyin ruwa na musamman wanda za su na samun ruwa suna amfani da shi, da kuma cibiyoyin koyon sana'a a garuruwansu.
Boys and girls have solid education to prepare them to be global citizens and more.
Hakanan Gwamna Zulum ya yi matuƙar yabawa ga hukumomin na jakadun zaman lafiya da kuma majibunta al'amuran na faɗin duniya bisa ƙoƙari da kuma tallafawarsu ga gwamnatinsa da al'ummarsa, inda ya kira da ci gaba da tallafawa domin kai gaci. Yayin da shugabansu, wato Richard Montgomery, ya yaba wa Gwamna Zulum ya kuma ayyana shi a matsayin namijin ƙwarai.
Well, we've come very much to listen and learn, and there's a great deal of documentation.
Mun zo jihar Borno ne saboda sake jinjinawa gwamnan Borno wajen ganin cewa ya sake dawowa da zaman lafiya kamar yadda aka saba a wannan jiha. Kuma mun yi alkawari cewa mutanen da suka rasa muhallinsu za mu ƙoƙari mu sake ba su tallafi na musamman wajen ganin cewa mun dawo musu da farin cikinsu.
A cikin watan Maris ne Gwamna Zulum ya jaddada alkawarin tallafawa iyaye mata ta hanyar horar da su da kuma ƙarfafa su, inda ya bayyana hakan a yayin taron iyaye mata a ranar mata ta duniya a wajen taron da uwar gidan gwamna Dr. Falmata Babagana Umara Zulum ta shirya a ɗakin taro na gidan gwamnati da ke cikin birnin Maidugurin jihar Borno, inda gwamna Zulum ya yi bayanin yadda gwamnatinsa za ta taka rawar gani a fannin jibuntan al'amuran iyaye mata.
Most of the women within the last 7, 8 years
Gwamnati na a koyaushe bata bar mata a baya ba, tana ƙoƙarin ganin cewa ya za a yi ta sama musu aiki saboda ganin cewa an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗaurewa, sa'annan kuma wajen sake farfadowa da tattalin arzikin wannan jiha tamu ta Borno.
Administration under my leadership will continue to support women.
All in all, this day is a reminder that gender parity is still far from being achieved. Empowering women to reach their full economic potentials will not only tangibly support the key goal of reducing gender inequality, but will also significantly advance healthy competition and future economic prosperity devoid of gender dominance worldwide.
Har ila yau a cikin watan Maris ne Gwamna Zulum ya amsa gayyatar gwamnan Nasarawa Abdullahi Sule a garin Karu da ke jihar Nasarawa domin ƙaddamar da curin gidaje 100 na Technology Village tare da shimfiɗa ginshiƙin ginin mararraba a Sofada Aziz, ya kuma yaba wa Abdullahi Sule bisa tsayuwar shi tsayin daka kan al'ummarsa. A cikin jawabansa, gwamnan Nasarawa Abdullahi Sule ya yi matuƙar yabawa da kuma jinjinawa ga gwamna Zulum, inda ya bayyana shi a matsayin gwamna mai jibuntan al'amuran al'umma kuma zakakurin gaske, nagartaccen shugaba. A cikin watan Maris ne aka ayyana gwamna Zulum a matsayin ɗaya daga cikin mutane 40 masu daraja a faɗin ƙasar Najeriya, wanda ɗan jarida Bode Ofsiyi ya wallafa da kuma wasu ire-irensa su ma suka wallafa a cikin littattafansu, wanda aka bayyana irin ayyuka da kuma nagarta da jarumta na gwamna Zulum.
A batun raya ƙananan hukumomi.
Gwamnan Borno Zulum bai ga zama ba.
Da birnin mu da ƙauye na jihar Borno su bunƙasa ba zai yarda.
Har ila yau a cikin watan Maris ne gwamna Zulum ya ziyarci garin Biu da Azare a kudancin jihar, inda ya shimfiɗa ginshiƙin ginin asibitin haƙori da ido da ke ɗauke da sashin maza da na mata mai gado 56 a kowane fanni, tare da yin kira da a kammala aikin a cikin watanni 6 kacal, ya kuma zamanantar da babban asibitin Biu.
We are here in Biu.
Muka zo garin Biu wanda ke kudancin Borno wajen ganin cewa mun aje tubalin gina asibitoci guda biyu, da asibitin ido da kuma asibitin kula da haƙori kamar yadda aka sani. Na umarci injiniyan da aikin yake hannunsa da ya ƙoƙarta zuwa nan da wata 6 ya tabbatar da cewa an gama wannan aiki.
Within a period of 6 months.
Daga nan kuma ya ziyarci fadar mai martaba Mustapha Umar Mustapha tare da bashi tabbacin tallafawa tafiyar shi.
Noman da kuna yi wannan, za mu bada taki. Bana da wuri za mu kawo taki. Za mu yi noman rani kafin next year zan zo shiga Biu Dam wannan mu yi noman rani na zamani.
Muna godiya sosai, wanda duka mutanen Southern Borno sun san cewa kana kishin mu gaba ɗaya Borno State, ba Southern Borno kawai ba. Tun da aka creating Hawla Government, ba a samu ruwa Hawla Government ba. Na je na yi visiting wannan wajen, na gani an samu ruwa a wannan wajen. Ubangiji Allah ya saka maka da alheri.
Nan kuma mataimakin gwamnan, wato Umar Usman Kadafur, ya bayyana farin cikin shi tare da yabawa ga Gwamna Zulum a cikin garin Biu.
Since the assumption of this administration, we have witnessed a lot.
Mutanen kudancin Borno duka kowa ya shaida akan cewa ka tashi ka tsaya akan lamarin mutanen kudancin Borno saboda yadda kake taimaka mana.
Your Excellency, I want on behalf of the people of Southern Borno to thank you.
Gwamna Zulum ya kaddamar da rabon kayayyakin abinci ga kimanin magidanta 55,000 a ƙananan hukumomi bakwai da ke kudancin jihar Borno, wato Biu, Shani, Chibok, Askira, Askira Uba, Hawul da kuma Bayo. Inda ya ba da naira miliyan 100 ga iyaye mata da matasa 2,000 domin bunƙasa harkokin noma.
Kowane mutum zai samu shinkafa 25 kg da masara 25 kg wanda aka ba su kati. So ina godiya, Allah tabbatar mana da alheri. Kuma wanda bai samu ba yayi nan gaba mun dawo kuma ba 10,000 da muka ɗauka za mu bar su, wayansu kuma za mu ɗauka 10,000. Empowerment din yara guda 2,000 za su samu 50,000 50,000 don saboda su je su yi noman su. Su kuma nan gaba muka dawo za mu bar wannan 2,000 din, za mu ɗauki wani 2,000. Kuma abincin da za a kai wayansu local government wannan a yi hankali, stakeholders, members House of Assembly, da chairman local government da yan party da bulamai bulamomi su yi ƙoƙari su ba da wannan agajin ma wanda ba su ci.
Nan take mataimakin gwamnan jihar ta Borno, wato Umar Usman Kadafur, ya yi matuƙar yabawa bisa wannan 19 ta arziki, ya kuma kira ga al'umma da su yi amfani da kayayyakin domin rayuwarsu a kudancin jihar Borno.
Sai dai mu yi maka godiya abunda kake wa mutanen Borno da mutanen Southern Borno. Ka yi mana, muna godiya, muna roƙon Allah ya ci gaba da baka lafiya da ƙarfi da imani da kake da shi. Abubuwan da kake yi, Allah ne kaɗai zai saka maka. Ku kuma jama'a da za ku karɓi wannan kayan, don Allah wannan kayan abincin an kawo muku tallafi ne, ku yi amfani da shi domin an san halin da ake ciki a cikin ƙasar nan. Gwamna ya kawo kayan abinci, to idan mutum ya karɓa ya kai wa iyalan shi su yi amfani da shi a gida.
Azare Water Works Project. This project was initiated by Borno State Government.
It is my singular honor and privilege to commission the Azare Mega Water Works to the glory of God and to the benefit of this community. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Gwamna Zulum ya kaddamar da mashayar ruwa ta Azare a cikin Hawul domin magance matsalar rashin ruwa. Gwamna Zulum bai tsaya iya nan ba, domin ya kaddamar da irin wannan mashayin ruwa a garin nan Moramti, Madinatu, Fulka, Chibok, Shokwari da kuma Musari. Duk dai don ganin al'ummarsa sun samu isuwa ga ingantacciyar rayuwa.
Duk abubuwan da yana damun ku kwana yau da gobe, insha Allah za mu yi. Dama an gaya mun abin da ya dame ku ruwa ne. Yanzu akwai ruwa cikin Azare ko babu? To, insha Allah kuma in babu ma za mu sake kara. Salamu alaikum.
Zan yi amfani da wannan dama ne wajen ganin cewa na ƙaddamar da rabiyan wannan motoci na musamman da aka ba wa sakatarorin ilimi na ƙananan hukumominmu gabaki ɗaya saboda su gudanar da ayyukansu.
Har ila yau, a cikin watan Maris ne Gwamna Zulum ya kaddamar da sakatarorin ilimi 27 na ƙananan hukumomi 27 da ke faɗin jihar Borno, ya kuma ba da mota mai ƙirar Hilux ɗaya da wagun uku ga kowane ɗaya daga cikinsu, inda ya yi kira da su ba da himma wajen gudanar da aikinsu. Ya sanar da sake naira biliyon 1 domin horar da malamai.
This administration conducted a comprehensive needs assessment in education.
Motoci ba don komai ba ne muka baku saboda ku ƙaddamar da aikin ku na gwamnati da shi, shi yasa muka baku wannan motoci. Kuma a samu ƙwararren direba wanda zai dinga jan waɗannan motoci. Sa'annan kuma zan ƙara muku kuɗaɗen ku, zai zama kamar ma Sakatarorin dindindin suke samu, kuma za ku samu.
A cikin watan Maris ne Gwamna Zulum ya ziyarci gonan nan ta rani ta Kori tare da bayyana kyawawan ƙudurai a kai. Gona mai faɗin eka 20 da za a iya samar da masara ton 1,092 a shekara guda. Gwamna Zulum ya ƙara da cewa gwamnatinsa za ta mai da hankali ne wajen samar da wadataccen abinci, ya kuma yi umarnin faɗaɗa ekar zuwa 100 a kowane yanki uku wanda suka kama eka 300. Har ila yau, a cikin watan na Maris ne Gwamna Zulum ya ba da tallafin kuɗi zunzurutu kimanin naira miliyan 225 da kuma 650,000 da kayayyakin abinci kimanin buhu 5,513 ga 'yan ƙato da gora, ya kuma yaba musu bisa sadaukarwarsu da tsayawarsu wajen kulawa da lafiyar al'umma.
50,000 50,000 wannan kowane civilian JTF 50,000 da kuma hunters 50,000 da shinkafa buhu ɗaya wanda kuna payroll. Wanda bai fa payroll miliyan 30 da kuma shinkafa 1,000. Shi din ku san yadda za ku raba, amma 1,000 shine wanda za mu sa payroll nan gaba. Amma kuɗin nan yadda kuka kuna so ku ba su 10,000 10,000, shinkafa ko 25 kg, amma kar ya zama kasa da 25 kg. Ku ne kuka sani.
A cikin watan Maris ne Gwamna Zulum ya ba da tallafin kayayyakin abinci da kuma kuɗi naira 10,000 10,000 ga kimanin mutane 25,000 a garin Mafa, ya kuma yaba wa gwamnatin tarayya da hukumar ci gaban Arewa maso gabashin Najeriya bisa tsayuwarsu tsayin daka wajen al'umma sun samu ingantacciyar kulawa.
Dole ne mutane su koma gona, Allah ya ba mu lafiya. Ba zai yiwu kullum mu ba mutane abinci ba. Ba zai wuce shekara 1 ko shekara 2 za mu daina ba da wannan abinci. Don saboda akwai lafiya nan.
Shi ya sa Babagana Umara in za shi ziyarar su yakan je bai sanar musu zai zo ba. A nan yake gano wa ke aiki yanda ya dace.
A cikin watan Maris ne Gwamna Zulum ya ƙaddamar da famfon tashar wuta mai amfani da hasken rana mai ƙarfin doki 90 mai rassa guda uku masu ƙarfin doki 30-30, wanda zai ba da ruwa lita 225 a sakan guda domin bunƙasa harkar noma a garin Damasak. Ya kuma yi bayanin yadda gwamnatinsa ta mai da hankali kan samar da wadataccen abinci domin ganin an magance matsalar yunwa a cikin al'umma.
Government has drilled 1,000 tube wells for the extraction of water from aquifers to be given to the farmers at no cost. In addition to this one, 45,000 liters of petrol is to be given to farmers at a subsidized rate of 70% cost price of the petrol landing cost.
Kazalika, a cikin watan Maris ne Gwamna Zulum ya ƙaddamar da sai da farashin man fetur a farashi mai rahusa, wato naira 500 kacal, domin al'umma manoma a Abadam da kuma Mobar, domin ganin an kai gaci a fannin noma.
A gwamnatina zan bar ba wa mutane tallafi na abinci. Zan mai da hankalina wajen ganin cewa na saka musu ƙarfi ta wajen yin noma saboda dogaro da kai. Kuma na ƙaddamar da sauƙaƙa musu samun mai, wato na fetur, inda zan rage musu kuɗin man fetur wanda za su na sayan kowane lita ɗaya a matsayin naira 500, wajen ganin cewa sun gudanar da harkokin nomansu ba tare da sun samu matsala ba. Saboda mu sa musu ƙarfi su yi wannan noma na rani. Kuma duka a ƙarƙashin wannan tsarin akwai wani adadin mai na musamman da za a dinga bawa kowane manomi a kullum a ƙananan hukumomi 27. Bugu da ƙari, za mu dinga samar musu da taki mafi sauƙi saboda gudanar da ayyukansu.
Inda kwamishinan noma na jihar Borno, wato Injiniya Bawa Musami, ya matuƙar yaba wa Gwamna Zulum, ya kuma yi alkawarin ci gaba da bunƙasa harkokin noma.
A ranka ya daɗe, mun gode maka matuƙa wajen ganin cewa ka sake sawa mutanenmu ƙarfin gwiwa wajen ganin cewa sun gudanar da noman rani, musamman a garuruwa kamar haka, kamar su Bakori da ke ƙaramar hukumar Konduga, da Kulunnan na ƙaramar hukumar Magumeri, da Jafi na ƙaramar hukumar Kwaya Kusar, da Mafa da Bulabulin da Shuwari da kuma Gajibo ƙaramar hukumar Dikuwa, da garin Lomani na ƙaramar hukumar Ngala, da kuma sauran ƙananan hukumomi da ka saka a hanya a soma noman rani.
Welcome to the flagging up ceremony for the construction of flyover here at West End, Maiduguri.
A cikin watan Maris ne Gwamna Zulum ya ƙaddamar da ginin flyover na West End a cikin birnin Maidugurin jihar Borno domin rage cunkoson ababen hawa, wanda ake tsammanin kammala shi a cikin shekara ɗaya tak. Yayin da kwamishinan ayyuka na jihar Borno, wato Injiniya Mustapha Gubio, da Mr. Gawo Kun suka zartar da shi irin tasiri da kuma muhimmanci da alfanun da nagartan aikin.
Wannan yana ɗaya daga cikin alƙawarurrukan da muka ɗauka lokacin da muke yaƙin neman zaɓe akan cewa za mu ci gaba da yin garan bawul a cikin birane da gyaran unguwanni da dama, musamman cikin wannan birni na Maiduguri. Mun lashe takobin cewa za mu zamanantar da shi ya zama babu kamar shi. Wannan shine hanya na sama da aka fi sani da flyover guda biyu. Wannan shine na uku wanda za a gabatar a cikin birnin Maiduguri. Saboda haka duk wani aikin da na ƙudurta, da izinin Allah kafin wa'adinmu ya ƙare za mu ga cewa mun gama wannan aiki.
A baya ma dai Gwamna Zulum ya dankara flyover a shataletalen kwastam domin rage cunkoson ababen hawa a cikin birnin Maidugurin jihar Borno. Kazalika Gwamna Zulum ya kaddamar da flyover a Terminus domin magance matsalar cunkoson ababen hawa duk a cikin birnin Maidugurin jihar Borno. A cikin watan Maris ne Gwamna Zulum ya ziyarci babban ofishin Bankin Ci Gaban Afirka a Abuja, wato birnin tarayya, domin yin ƙawance akan wani tsari na samar da ci gaba wanda zai ba da dama ga al'ummar jihar wajen taka rawar gani wajen magance talauci da kuma zaman banza, musamman a fannin ilimi da kiwon lafiya da tsabtace muhallai. Suka kuma tattauna abubuwa da dama da suka shafi rayuwar al'umma. A yayin da yake Abuja, Gwamna Zulum sun tattauna da shugaban ƙasa a Villa kan sha'anin al'umma. A ƙarshe kuma ya zartar da manema labarai kan wani sashi da suka tattauna da shugaban ƙasan na fannin tsarin noman rani na kudancin Chadi.
Injiniya Babagana Umara bai zo da shirin yin wargi ba.
Mu ba da haɗin kai Barnawa.
Profesa yayyo gyara.
Injiniya Babagana Umara bai zo da shirin yin wasa
Eh, Almusawwir kai na saka farko kamar ko yaushe idan na zo.
A ba da haɗin kai Barnawa.
Eh, Allah a haɗin kai kai kowa wani solo biyo wani shi gwarzo.
Baba Gana ya zo da shirin gyara.
Allahu ka sa mai kyan ƙarshe, ka tukan mu idan mutuwa ta zo.
A ba da haɗin kai Barnawa.
Ba dan halin da muke yi ba, dan yawan rahamar ka da san manzo.
Baba Gana ya zo da shirin gyara.
Tsira da aminci ƙara gunsa yawan ya wuce adadi na hazo.
Mu ba da haɗin kai Barnawa.
Manzan rahama kai kalki wannan da baka yi kamar shi ba.
Mu ba da haɗin kai Barnawa.
Ga Profesa yayyo gyara.